Lamarin kashe-kashe dai a Najeriya yana ƙara ta'azzara, inda abubuwa marasa daɗi ke ci gaba da faruwa a jihar Kano na kashe-kashen ƙananan yara masu ƙananan shekaru.
So abin yi ne, so
Domin a halin yanzu ma dai wani bawan Allah wanda ya kasance Kirista ne shi mai suna Emmanuel Korau Yero ya kashe wani yaro musulmi mai suna Ahmad Musa mai shekaru 17 da haihuwa. Emmanuel dai ya kashe Ahmad ne ta hanyar caka masa wuƙa a wuya, inda kafin a je asibiti Ahmad ya ce gagarin kunan. Shafin Jarida Rediyo su ne suka tattara mana wannan rahoto, wanda yanzu za ku ji yadda wannan abin alhini ya kasance, wato a lokacin da jami'an tsaro suke tattaunawa da Emmanuel makashin Ahmad. Ga rahoton.
Sunana Emmanuel Koroyero.
Na?
Emmanuel Koroyero.
Ko?
Korau Yero.
Korau kuma?
Yes sir.
Shekarun ka nawa?
Shekara na 30 ne.
A ina kake da zama?
Ina zama Sani Abacha Youth Center.
To ga ka a wajen 'yan sanda, me kai aka kawo ka nan?
Abin da na yi aka kawo ni nan batun kisa ne.
To.
Na Halifa.
To.
Saboda a satin da ya wuce ya zo gidanmu da cewa yana so ya shiga, su shiga wajen swimming pool. Mu ma muka yi ƙoƙari muka ce management namu sun hana wanka yanzu tun da yanzu lokacin sanyi ne. Su dai suka yi ƙoƙari dai su yi rigima da mu. Har suka kwasho duwatsu suna ta jefa mana, suka mana jifa da duwatsu har suka cika mana ofis da wannan da duwatsu.
Halifan shi da suwaye?
Halifa su uku ne suka zo.
Suwaye sauran?
Gaskiya sauran ba mu san sunansu ba, shi ya yi wannan kiran wannan mutanen
To ba mu labari me ya faru da Halifa ɗin a taƙaice.
A taƙaice abin da ya faru da Halifa, ranar Juma'a mun je mu kama shi saboda mun riga mun ripoti ma 'yan sanda ranar da ya cika ma a Wal Jafar Ɗanbuda. Mun je da shi a asibiti na Ja'in, da muka gama fita a gurin nan sannan muka je muka ripoti ma 'yan sanda. A ranar ma 'yan sandan sun ce mana za su zo da dare mu je mu ɗauke Halifa. Da muka tashi da aka gaya mana cewa an gan shi a Sabon Titi, sai muka tashi muka je Sabon Titi. Muka je muka gani Halifa da muka kama shi, ga wanda ya riƙe shi a kugu ne.
Waye ya riƙe shi a kugu?
Jerry ne, Irmiya Timothy, shi ya riƙe shi a kugu. To lokacin da nima na je kan shi, lokacin da yake kukuwa, kuma nima lokacin na riga na zaro wuka, yana kukuwa, yana kukuwa. Nima dai kawai tun da dai kadara ne dai sosai ne ta zo, nima ma wallahi wallahi ban san ma abin ya faru haka ba. Nima da abin ya faru haka sai nima kawai.
Me ya faru?
Eh?
Me ya faru?
Wuka ne. Wuka na nan gefe nashi ne.
Ina kenan?
Nan.
Ina ne nan ɗin?
Eh, wuyan shi.
Aka yi masa me?
Aka mai rauni, na cika mai wuka.
Wukan nawa ne?
Wukan nawa ne.
A ina ka samu?
Wukan da ita nake aiki.
To shi Halifan yana ina yanzu?
Halifa Allah mai cikawa.
Ku nawa ne kuka je kansa?
Mu biyan ne muka je kansa.
Me da me kuka riƙe da kai da sauran?
Sauran sun riƙe gora guda huɗu, ni kaɗai ne kawai mai wuka a cikinsu.
A ina ka cika masa wuka?
A gefen wuya ne.
To da kuka cika masa wukan me ya faru?
Mu ma da muka cika mai wukan, mu ba mu ma san a lokacin ya mutu ba, saboda da polisawa Fashikara suka zo, suka tattara mu suka tafi da mu, suka je suka kulle mu a Fashikara. Muna na kula a Fashikara sai aka ce mana ai Halifa ɗin ya mutu.
To kai yanzu ya kake ji a ranka?
Wallahi ba na jin daɗi a raina.
Shi Halifa wa ya kashe shi?
Ni ne.
Na?
Mai gida ni ne.
To, kai ka kashe shi? Da me ka kashe shi?
Da wuka.
So abin so ne, so abin